Amma ka ga yaron nan Baffa Hotoro, duk waɗannan bai ce su shiru da bakinsu akan addini ba. Ko kansa bai taɓa ce waɗannan masu wannan iskancin su rufe bakinsu akan addini ba, sai ni da ya raina mawayo. Kuma Allah bai aiko ka ba, a gidan kuma wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu cewa ya ballighu anni walau aya, ku isar min ko da aya ɗaya. Ya abin da kai, annabi ya ce isar min ko da aya ɗaya. To ka bani ni ma isar da nawa mana. Annabi Baffa, ka bani ni isar da nawa, kai ma je ka isar da naka. Isar da naka, ni ma isar da nawa. In mun je lahira dai, ai ba kai za ka karɓi nawa ba, ni ma ba ni zan karɓi naka ba ko? Sai mu jira mai karɓan gaba ɗaya, mu ga nawa zai karɓa.
Ya ce masa ma yana da damar ya ce a yi ko ka a yi.
To shi ne.
A addini.
Kai da kanka baka da wani lasin na ka ce a yi a addini ko a bari a addini. Abin da kake ce wannan a yi fa, kai ma gani kai a littafi kake ƙoƙarin ka sanar da mutane. Ni ma nawa gani na yi a littafi nake ƙoƙarin sanar da mutane. Sai haka har yana roƙo wajen Allah. Sai idan ban yi magana akan addini ba, ka gaya mu akan abin da kake so yi magana akan shi.
Yau sai a fara.
Ina tambayar ka, Alhaji Baffa, dan Allah ka gaya mu abin da kake so mu yi magana akan sa idan ba mu yi akan addini ba. Yanzu duk waɗannan mutane suke fitowa wai manzon Allah bai ce komai ba, su ba kana su magana addini ba, sai ni da nake isar da saƙon Annabi Muhammadu. Kuma wallahi ma Alhaji Baffa, daga nan har tashin alƙiyama Allah zai tsawaita ma rayuwarka. Akwai wanda wallahi idan ka karanta masa karatu, wallahi ba zai tsaye naka ba. A tsarin Allah na wannan wanda ni na faɗi shi zai ɗauka. Wannan da baka so ni in yi magana, to ni na wanne zai ɗauka. Haka Allah ya rubuta. Haka ni na duk magana da zan yi da Allah zai rayar da ni daga nan zuwa ran tashin alkiyama, wala akwai wanda ba zai ɗauka ba. Takan nan a yanda kake nan a hakan nan, shi kuma nan Allah ya sanya fahimta ta sa. Haba na Baffa.
Kowa ya yake.
Sai ka kowa ya nashi.